Shugaban manoma 'yan kasuwa da masu sarrafa albasa na ƙasa, Alhaji Aliyu Maitasamu Isa, ya yi jawabi dangane da yadda albasa ta samu karɓuwa a wannan shekara saɓanin shekarar da ta gabata. A yayin gudanar da jawabin nasa yake cewa a tun ranar da ya karɓi wannan shugabancin ba su taɓa samun wani tallafi na bayar da bashi ba daga gwamnatin tarayya ko ta jiha. Ya kuma ƙalubalanci duk wani mai zargin an ba su waɗannan kayan da ya je CBN domin samun cikakken bayani. Ga abin da yake cewa.
Nan arewa. Ba don ma da aka samu cewa albasan Kano da Kaduna sabuwar albasa ɗanya ta hito ba, da sai in ce maka da albasan mu na Sokoto ya kai wajen 50,000 yanzu da maganan da ake. Amma duk da albasan ta hito, har yanzu albasan mu farashi hauhawa yake yi, saboda ita ake ce ma suna. Allah bai ƙaddaro mu ƙungiyar albasa babban bankin Najeriya ta bamu wannan bashin ba. Har ma an kawo kayayyaki, taki da mi da mi, daga baya bata ba da wannan bashin ba. To cikin ikon Allah, saboda kyakkyawan shugabanci da aka shimfiɗa da abun nan, bai sa mun shiga cikin abun nan ba, muka kira waɗanda suka kawo mana kaya suka zo suka kwashe kayansu. Wanda nakan haɗi haka ma ya kawo zargi ga wasu manoma, ya sai suka yi ta tunanin fa ƙilan mu ne muka salwantar da kayan nan. Sai na ce musu ai gwamnati ba za ta ɗauki kuɗaɗe maƙudai biliyoyi ta bamu ba kuma ta sa mana ido mu yi yanda muke so. In suna so ma su bincika, mutum na iya zuwa CBN na jiha shi yana da iko ya tafi CBN ya ce an taɓa an san sunana manomin albasa nake, ba a bani komi ba. To ita CBN in an yi shirin noman albasa a wannan jiha ta sani, in ba a yi ba ta sani.
Haka kuma Alhaji Aminu Ladan Ɗanfili, shugaban 'yan sakai na jihar Sokoto, ya yi nasa bayani kamar haka.
Gaskiya a halin yanzu shekara waccan wata gabata, gaskiya yanzu kaya sun ɗanyi sauƙi bisa ga waccan shekara. Saboda kaga waccan shekara insha Allah muna sayar da buhun masara har 27,000. To yau insha Allah muna sayar da masara 20,000, 21,000, 25,000.
Alhaji Murtala Abala, sakataren na masu sayar da goro, ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Shi dai goro a sana'a ce wadda aka kamar kayan ruwa, kayan gwari. Yanda yake tafiya yana yi yana caccanza. Amma dai kamar yadda kuka ce shekarar baya da ta wuce, to bai kai tsadar shekarar da muke ciki ba a halin yanzu. Tun lokacin da muke ciki yanzu, irin yadda farashin goro ya kai, ni tun lokacin da ina sayar da goro, goro bai taɓa kai irin wanga farashi irin na yanzu na bana ba. Saboda goro ya kai har naira 10,000. Wanda mu duniya tun lokacin da muke sana'ar goro, aƙalla ne Allah ya so na yi shekara 40 ina sayar da goro ko 35 insha Allah. So goro bai taɓa kai matsayin da ya kai bana ba, wanda ya kai cewa ya kai har naira 10,000 an sayar da goro. In ka je sai suka kai ma dole sai ka sa 10,500 ko 11,000 za ka ce, sannan a dawo a ce 10,500. Wanda yake cewa shekarar baya wanda ga wannan lokaci wanda muka ganin cewa sabon goro ya kai muna iya samu ne 4,000, 3,500, tsada in yayi 5,000.
Rahoton kenan Bilyamin Abdullahi Hausa Bakwai daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.